Labarun duniya.
Uganda ta tura dakaranta yankin Ituri na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Masar ta yi watsi da buƙatar kafa sabuwar gwamnatin haɗaka a ƙasar Sudan. Isra'ila ta dakatar da shigar da kayan abinci da sauran kayan agajin jin kai yankin zirin Gaza. Rahotanni daga birnin Kampala na cewa gwamnatin Uganda ta sanar da cewa ta tura dakaranta wani yanki da ke arewa maso gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin yaƙar ƙananan ƙungiyoyin 'yan tawaye da ayyukansu ka iya faɗaɗa zuwa wato rikicin Kwangon ko kuma a yankin baki ɗaya. Tana dai dakarun Uganda suka isa garin Mahagi na Congo, kamar yadda mai magana da yawon ma'aikatar sojojin kenan ko kuma harkokin tsaro ta ƙasar, Felix Kulayigye, ya shaidawa kamfanin dallancin labarai na AFP. Mahagi dai wani gari ne a ko M23. Gwamnatin Congo ce dai ta baiwa Uganda umarnin shiga yankin domin murƙushe wasu gungun 'yan tawaye na ƙungiyar CODECO. Masar ta ce ba ta cikin sabgar kafa sabuwar gwamnatin haɗaka ko kuma yi wa gwamnatin Sudan kishiya, matakin da zai sake jefa al'umma cikin mummunar yanayi da kuma rarraba kawuna kenan ko kuma rarrabuwar kawuna a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. A makon jiya ne dai shugabannin rundunar karta kwana ta RSF da kuma ƙawayensu suka rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar samar da gwamnatin wucin gadi a wani taro da suka gudanar a ƙasar Kenya. Ma'aikatar harkokin wajen Masar ta ce ba ta goyon bayan duk wani yunkuri na haifar da rudani a ƙasar ta Sudan da ka iya wargaza 'yancin cin gashin kai na al'ummar ƙasar da ke fama da tsananin yaƙi. Kazalika sakatar Ita ma ƙasar Saudiya da a baya ke jagorantar tattaunawar sulhu tsakanin ɓangaren shugaban gwamnatin mulkin sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, da na wato da Muhammad Hamdan Dagalo na RSF, ta barranta kanta daga wato batun kafa sabuwar gwamnatin haɗaka a Sudan. Isra'ila ta dakatar da shigar da kayan agajin jin kai zirin Gaza a wannan rana ta Lahadi a matsayin hukuncin da ta ɗauka dangane da kasa cimma muradanta na buƙatar sakin dukkan fursunonin ƙasarta da ke hannun ƙungiyar Hamas. Matakin Isra'ila na zuwa ne kwana guda da cikar wa'adin farko na yarjejeniyar da Masar da Qatar da sauran masu ruwa da tsaki suka cimma. Awanni kafin ɗaukar wannan mataki, ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince da buƙatar Amurka na tsawaita wa'adin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da kuma musayar fursunoni da kuma gawarwaki tsakanin Isra'ila da Hamas har zuwa bayan azumin Ramadana. Gwamnatin Isra'ila ta sanar da cewa ta ɗauki wannan mataki ne domin baiwa jakadan da shugaba Donald Trump na Amurka ya naɗa kan al'amuran da suka shafi Gabas ta Tsakiya, Steve Witkoff, damar gabatar da sabbin matakai da shawarwari kan sulhu da kuma baiwa al'ummar musulmi a Gaza damar gudanar da ibada, har ma da Yahudawa da za su gudanar da bikin Passover a watan Afrilu. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Amurka ta jibge sojoji sama da 3,000 akan iyakar Mexico domin fara aiwatar da shirin shugaba Donald Trump na daƙile kwararar 'yanci rani da kuma wato hada-hadar miyagun ƙwayoyi a Amurka. Ma'aikatar tsaron Amurka ce ta wato ma'aikatar tsaron Amurka ta ce sojojin sun fito ne daga rundunoni da dama, waɗanda kuma sojojin za su yi amfani da makamai na zamani da motoci masu silke na yaƙi kenan, waɗanda Amurka ta yi amfani da su a ƙasashe irin su Iraki da kuma Afghanistan, har ma da waɗanda aka baiwa Ukraine kenan a matsayin gudunmuwa domin ta kare kanta daga hara waɗanda suka fito daga ƙasashe matalauta ko dai ta sanadiyar tsadar rayuwa ko kuma waɗanda yaƙe-yaƙe ya raba su da ƙasashen su na asali, kuma akasarin mutanen sun fito ne daga ƙasashen Latin Amurka.
Ɗaruruwan masu neman jinsi ɗaya ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu, sanye da riguna masu launin bakan gizo domin nuna fushinsu kan halaka limamin addinin Islama nan da ya halasta mu'amalar jinsi guda. Masu zanga-zangar ɗauke da alluna daban-daban na tar da kisan Muhsin Shandrik, wato sun gudanar da atisayen babura da motoci domin nuna fushinsu ga hukumomin ƙasar kan kasa bankaɗo waɗanda suka yi wa Hendrich kisan gilla. Muhsin Hendrich ya game da ajalinsa ne a daidai lokacin da wasu mutane da ba a san ko su waye ba suka buɗe masa wuta kenan a cikin motarsa a kusa da birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu. To ƙarshen labarin kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da amsoshin takardunku da shirin Abu Namu da Ku Shiga Kulab a shirin Zaɓi Sonka har ma da wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
A cikin shirin na wannan lokaci za mu duba tarihin wasu mashahuran 'yan Najeriya a siyasa da sarautar gargajiya. Suleiman Babayo ke muku sallama. Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga hannun Shamsu Bature, wanda yake karamar hukumar Bakori a jihar Katsina da ke Najeriya, wanda ya buƙaci a nemo masa tarihin tsohon gwamnan jihar ta Katsina, Aminu Bello Masari. Domin samun wannan amsa, wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya tuntubi tsohon gwamnan wanda ya fara bayyana mana cikakken tarihinsa.
Sunana dai Aminu Bello Masari. A taƙaice dai an haife ni a ƙauyen Masari, ƙaramar hukumar Ƙafur. Yanzu muna iya cewa shekara 74 da suka wuce da 'yan watanni. Kuma a nan ne firamare, kuma na zo Malumfashi, domin lokacin mu ana junior da senior. Mu cikin ajin mu biyar aka ɗauko muka zo senior primary a Malumfashi. Daga nan muka wuce Funtuwa a secondary school, daga nan muka wuce Kaduna, daga nan na fara aiki da ma'aikatan sashen ruwa, lokacin yana haɗe da wato ministry ɗin ayyuka, wato works. Kuma mafi yawan kwasa-kwasai da karatu da ake yi na yi su a nan, kuma na riƙe makamai daban-daban wanda yake a zuwa 1990 ina mataimakin general manager mai kula da yau da kullum, wato operations. A cikin haka ne a ƙarshen 91 aka kira ni, kuma Alhaji Sa'idu Barda, wanda lokacin shi ne gwamna, ya ɗauke na matsayin kwamishinan ayyuka, a sufuri da gidaje. Yayin da aka yi juyin mulki na Janar Sani Abacha a 1993, ya ce zai kaddamar da taron gyara tsarin mulkin Najeriya. Ya ware wa'ansu kujeru ce a yi takara, wa'ansu kuma ita gwamnatin shi ta ba da su. To ni na tsaya takara tsakanin Malumfashi da Ƙafur da Ɗanja. Muka zo majalisar dokoki a 1999, daga nan kuma aka sake zaɓe muka koma majalisar da na samu cikin koma a 2003. To a nan ne abokan aikinmu 'yan majalisa suka taru suka zaɓe ni a matsayin kakakin majalisar, matsayin da na riƙe a cikin shekara 4. Daga nan mun shiga cikin dai jam'iyyar PDP ɗin, muka yi ƙungiya, muka nemi a yi gyara saboda yadda ake tafiyar da al'amura, to dimokuraɗiyya ba mu son ta lalace. Mun yi wannan gwagwarmaya har ta kai ga ita jam'iyyar ta dakatar da mu. A ƙarshe dai wannan gyara an je har Board of Trustees, an je NEC, bai yiwu ba Saboda haka da ni da wa'ansu kamar su Malam Nasiru muka janye daga jam'iyyar PDP, muka haɗu da shugaba Muhammadu Buhari, aka kafa jam'iyyar CPC. Aka shiga zaɓe, ba ci zaɓen shugaban ƙasa ba, mu ma zaɓukan da aka ci, a ci wa'ansu, wa'ansu ba a ci ba. To daga nan jam'iyyun adawa suka ga cewa ba wata mafita sai su haɗu. To ana cikin wannan, ina ɗaya daga cikin wanda suka tsaya zaɓe a 2015, Allah ya sa muka yi nasara, kuma a 2019 muka sake koma, Allah ya sa muka yi nasara. To ni dama na ce in Allah ya yarda ba za a same ni ina neman a zaɓe ni ko sanata ko wani matsayi ba, ko na jam'iyya ko na gwamnati. Sannan ce kuma Allah ya yarda ba za a same ni gwagwarmaya ta neman mukami ba.
Bayan gama wa'adin mulkin ka na biyu kenan.
Bayan na gama. Za mu ba da gudunmuwa daga duk inda muke.
To ganin duk bayanin da ka biyo baya, ga shi kai gwamna shekara 8, bayan ka yi dan majalisar tarayya, kai speaker. To yanzu ya rayuwa ta kasance bayan kammala wa'adin gwamna yanzu?
A gaskiya na ji daɗin rayuwa, saboda mafi yawan mutanen da muke hulɗa da su har da iyalaina suna cewa hatta kalar jikina ta dawo. Ni kuma na san na samu wadataccen bacci, wata irin gajiyar da ake cewa ta stress ta fara rabuwa da ni ƙwarai da gaske, ba ma a kama kamar da. Kuma cikin duk shekarun da muka taho a matsayin gwamna, kullum har lokacin da muka sauka za a tada kai ne ko da asuba in ka yi sallah ko da ka hito da safe, masu aikin tsaro 'yan security za su ce maka wuri kaza an saci kaza. Tun ana satar shanu, aka zo ana sata da kashe, aka zo ana satan mutane, aka zo ana yi wa mata fyaɗe, aka zo ana yin ƙona gari. Ana ba mu cikin shekara 8 ɗin nan a cikinta muka rayu. Sannan kuma akwai lokacin da kwata-kwata allocation dai na gwamnati bai wuce biliyan 2 da dubu ɗaruruwa ba. Haka na local government bai wuce dubu biliyan 3.
Wanda ake tura daga gwamnatin tarayya?
Kwarai da gaske, sai da ta kai ga ana mun ciwo bashin da ake cewa budget support domin a samu a riƙa biyan albashi. To kai tunanin wanda ya zanna cikin halin gobe a zo a ce mashi an kashe wancan, gobe an sace can, jibi an ƙona gari. To wani jin daɗi ke akwai?
To yanzu duk wanda ke sama kana sai ka tausaya mishi ma kenan.
Addu'a muke musu bayan tausayi da addu'a. To duk wanda yake daga waje yana ganin kamar shugabanni kaza daɗi suke, to ai to bai san nauyin shugabancin ba ne. Wannan yawo da jiniya ha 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 ya shine daɗin rayuwa? Eh, ba shine daɗin rayuwa ba. Ni da wani jiniya ba ta damuna ba. Yadda ake hura ta wani ya kauce min, ni ma gobe za a hura in kauce wani.
Yanzu kila ma an hura ka kauce ko?
So na in ma na hango ta sai in kauce ba sai na jira an ce mani ba da wuri ba.
Tunda ka riga ka san ba za a jira ka ba.
A to da ina lokaci na wuce. So ba wani abin nan kuma dama na san zai wuce. Ni dama inda na shigo ɗaki to don haura neman hanyar fita. In na zo sai na fita.
To Your Excellency, wani mataki za a iya cewa ka ɗauka wanda ya fito da kai a siyasar Najeriya?
Yana da wuya mutum ya ce ga wani abu na musamman. Amma dai ina hangen rawar da muka taka a majalisa wadda wasu suke hangen kamar mu ba za mu iya taka ta ba. Musamman da aka zo a canza tsarin mulki. Wato salo ne mu irin namu, ina ganin ba sai ka je kasuwa ka zagi matarka ba za a san cewa kai ne mijinta, kuma kana iya sakin tunu. Musamman a lokacin abin da ya ba 'yan Najeriya tsoro da abin nan mutum maganan canza tsarin mulki.
Ai kamar tenuwa ta uku.
Eh, to da suka ga duk da shugabannin wannan lokacin suna so kuma sun goyi baya, domin ko cikin gwamnoni kalilan ne wanda ba su goyi baya ba, kuma su sun san mun sani kuma mun san wanda ba su goyi bayan ba. Da aka yi hakan sai abubuwan da mutane ba su san su ba. Misali, ƙungiya da ta zo kallon zaɓe ta European Union, wanda lokacin tsohuwar ministan America Madeleine Albright ita shugabancinsu. Mun zanna da su.
A ofishin Senate President. Sun ce ba a yi zaɓe ba. Ce eh, mun san zaɓe akwai matsaloli da yawa. Ba a yi ba a wurare da yawa. Amma duk da haka gara shi da azan na ba zaɓen. Ka gani? Shawarwari ya zo cewa ma mu ce ba mu yarda da zaɓe, mun ce ba mu ciya. Abokan mu na 'yan majalisa wa'ansu 'yan opposition sun ɗauka a ce ba a yarda da zaɓen ba shine nasara. Na ce to an ce ba da zaɓe ba, an tado da rikici. Abu biyu zai faru. Ko dai rikici ya tsawwala sojoji su dawo, ko rikici ya tsawwala Obasanjo a lokacin ya declaring state of emergency shi ya ci gaba. Mu kuma 'yan majalisa dama daga 2 ga June na wannan shekara mun ƙayyade kwanakin mu, dole mu sauka. Saboda haka har gara wannan. To kuma inda Allah ya taimake mu, shi marigayi shugaban ƙasa Laita Alhaji Umaru Musa Yar'adua da ya zo ya ce ya san zaɓe, saboda haka ba a yi daidai ba, saboda haka zai naɗa kwamiti ƙarƙashin Justice Uwais su kalli yadda za a inganta zaɓe.
Waɗanne alkhairai wannan ɗaukaka ta siyasa za a iya cewa ta jawo maka rayuwarka?
Idan na kalli baya, to ni ba abin da yake gabana wanda in gode wa Allah. Ka ga fa inda ta taho, bai wadda Allah ya mani. Kai kaga ni na gode wa Allah, alhamdulillah, kuma na gode wa mutanenmu na jihar Katsina.
Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina a Najeriya.
Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamis, ku karkaɗe duka kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga Hajiya Maryam Magaji, Jeka da Fari Gombe, da Musa Haruna mai kayan miya, bakin kasuwar Kaltungo, da Yusuf Mijin Yawa mai nama Kaltungo, da Sani Idris unguwar Rijiyar Lemo Kano, da Jamila Galadima daga garin Billiri, waɗanda suke neman tarihin mai Kaltungo, Injiniya Sale Muhammad, mataimakin shugaban majalisar sarakuna ta jihar Gombe a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Domin samun wannan amsa, wakilin Alamin Suleiman Muhammad ya tuntuɓi Mai Kaltungo, Injiniya Salim Muhammad, mataimakin shugaban majalisar sarakuna ta jihar Gombe.
Takaitaccen tarihi na dai, an haife ni nan Kaltungo. Na yi primary school a nan Kaltungo, na yi secondary school part of it a Gombe,